Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na huɗu. A sanyaye ya ce, "Baba an tashi?" "Allah ya tashe mu, dama na ga ba ku buɗe ƙofa ba ne har an shiga masallaci." "To mun gode." Ta juya ta shige ɗaki tana ƙananun ƙorafi a ranta. Bello motsawa da ƙafarsa ya yi yana son miƙewa. "My Belloti love," ta faɗa cikin sigar kirsa da kashe wa ɗa namiji jijiyoyin jiki. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "Umm, Belloti zan sha." Bakinsa rawa ya kama yi yana son fita masallaci amma Uwale ta kanainaye sa. "Bari to in je sallah." A shagwaɓe ta ce, "Belloti sai fa ka je wanka to mu ɗan yi sau ɗaya, sai ka yi wankan gaba ɗaya." Ƙarfe 8:45. Fitowa ɗakin ya yi da gudu da rigarsa saɓe a kafaɗa yana jan ƙugun wandonsa. Bai tsaya gyara zariyar ba. Janyo sa take son yi amma yana ƙoƙarin ficewa. "Don Allah Bello, in kin isa in ci wuta yau a ɗakin Hausi zan kwana. Ai kin cinye ranarki, kuma kin amince in na maki sau ɗaya za ki bar ni in je to meye kike son maida bara bana?" "Wayyo Allah ai ita Hausin ta bar min." "To ni ban yarda ba," ya faɗa yana zare mata ido. Duk fitowa suka yi suna kallon ikon Allah. "To sakar shi muguwa, Allah ya yaye mana masifa," cewar Baba tana zare mata ido. Sassauta hannunta ta yi a kan bakin wandonsa da ta cukwikwiyo, tana ɗan jin nauyinta. "Kai kuma zo ka wuce soloɓiyo." Sunkuyar da kai ya yi ya wuce ɗakin Hausi. "Kar ka shiga Bello, wallahi kana shiga sai na ƙona gidan nan tunda ba ranarta ba ne kika ga min almura. Wuce ka shige in gani. Dama jiya sarai na kwafe ki a raina. Baƙar daga wato ke so kike yi ki raba shi da ni uwarsa ko?" Hijabinta ta ɗauka daga ƙyauren ɗakinta ta yi hanyar ƙofar gida da gudu tana zubar da hawaye. Tana ƙisimawa a ranta ga ya can Bello na kan Hausi. Fetur ɗin 200 ta je ta siyo a gurin 'yan bumburutu. Tana dawowa ta ɗauko ashana ta fara sheƙawa duk garurukan gidan har ɗakin Baba. "Yau sai dai duk mu mutu har ke da kika goya bayansa." Salati Baba ta saki ta ɗaura hannu a kai tana kururuwar neman agaji gurin maƙwabta. Ganin an fara buntutowa ya sa ta ƙyasta ashanar ta cilla ta windon ɗakin Hausin. Da gudu Bello da Hausin suka fito dukkansu tsirara sai zanin gado da suke ja suna rufe tsiraicinsu. A take wuta ya ɓarke. Kujera ɗan tsugunno ta samu ta aje can ta wajen zaure ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallo wuta na tashi. Da ƙyar aka iya tarar wutar aka karkashe. Dukan Uwale aka soma yi, sai dai a take Bello tausayinta ya tsargu a ransa. Allah sarki, sanadiyyar kishina ne ya kai ta da aikata wannan abin bisa rashin dogon tunani. Ku ƙyale ta ni zan hukunci da kaina. Au Bello, abin da tsinanniyar yarinyar nan ta yi maka ba ta gani ba? To wallahi yau yau sai ka fice min a gida da duk matanka kafin cikin dare ta banka mana wuta, in farka in gan ni ina amsa tambayoyin mala'iku. Cikin hukuncin Allah da taimakon Kuliya komai na kes ɗin Ummi ya warware, kuma an gano duk abin da ya faru ya faru ne bisa kuskure. Yanda kuwa abin ya faru shi ne, a lokacin da suka je scan ɗin da shi mai scan ɗin ya yi ya fidda result sai ya aiko wani ɗan practical ya kai ma mai yin typing result ɗin da printing ya yi, sai mistakenly ya saka na wata a nata. Ummi ta ji daɗin bayyanar wannan gaskiyar, batun kukan da ta jima tana riƙewa ne ya samu damar kubce mata a yau. Godiya kam lauyan da aka haɗa ta da shi ya sha ta kamar mene, sai dai ta so ta san wanda ya taimake ta amma hakan bai samu ba. 2 weeks later, sai ga sanarwa daga Kotun Ƙoli na ƙasa, ta sa a cikin dokokin ƙasa, ƙarƙashin Nurses and Midwifery Council Amendment List, cewar duk wata nurse midwife da ta yi attending haihuwa ta tabbatar ta nuna wa uwa jaririn cikin jininsa da cibiya tun kafin a fidda uwa, don sauƙaƙa faruwar matsalar zargi game da satar jarirai. Ko da ba ta hayyacinta ku dake ta zafin duka ya dawo da ita hayyacinta sannan ku nuna mata. Mamaki Ummi ta yi, wai ta kaina ne aka zartar da wannan dokar? Wace ce ni a Najeriya? Kuliya bai samu damar ganin flash disk mai ƙunshe da duk bidiyon abubuwan da ya faru na shari'ar su Ummi ba, saboda matsalar rashin lafiyar Adnan da ya dama masa lissafi, don a halin da ake ciki ƙaramar matsala ta zama babba. Bayan fidda bullet ɗin da ke cikin jikinsa an gano ya kamu da cerebral malaria gaseous wanda ya yi leading ɗinsa into comatose state.
Yanzu haka suna wani asibitin kuɗi mafi tsada a birnin Abuja, wanda a kowanne rana suna cin miliyan 1.5 na managing patient. Sai dai rashin canji a lafiyar Adnan ya sa Kuliya yanke shawarar fitar da Adnan zuwa Indonesia, saboda akwai wani Chinese da aka yi masa tallarsa a kan ƙwarewarsa wajen treating irin disease condition ɗin Adnan ɗin. Ƙarfe 9 na safe, Kelina Hospital, Gwarinpa, Abuja. Adnan kwance yake a kan hospital bed ɗin Kuliya yana zaune a kan kujerar gefensa, yana shafa sumar kansa yana tofa masa addu'ar duk da ya zo bakinsa. Tun yana yi a ɓoye har ya fara yi a bayyane. Hajiya Adama, Banufiyar matarsa ne ta taso tana gyara mayafin kanta. Alhaji, sanda fa aka kawo Son daga yawon dare yake, so bai kamata ka yi fushi da mu don ba mu yi attending ɗinsa da wuri ba. Ka sani ko muna barci ne? Ka yi mana kyakkyawar fahimta yallaɓai. Kuma tun da Son ya kai waɗannan kwanakin yana coma state, why not a mai da shi gida a yi masa na Hausa? Kashe kuɗin ya yi yawa, hospital ɗin nan akwai tsada, aƙalla you spend kusan 5 million a kwana ukun nan, in aka yi converting dollars ɗin da ka yi musu payment zuwa naira, kar kuɗinka su ƙare a banza. Rumtse ido ya yi cikin ɗanɗanar ɓacin rai har yana jin ɗaci-ɗaci a maƙoshinsa. Adama, out from here! Ya ba ta umarni cikin hargagi na wanda yake cikin tsananin fushi. Shototo ta yi ba ta kuma motsawa ba. Adama, ki fita kina irritating ɗina, Adnan shi ne kaɗai hope ɗina a yanzu. Amma Alhaji, ka duba kuɗin da ka kashe kuma ba a san wanda za a ci a gaba ba. Ke wai ina ruwanki da dukiyata, ke sanda tsohonki ya yi jinya how many millions na kashe a Tanzania? Rau-rau ta yi da ido kamar za ta yi kuka. Alhaji har da gori? Daɗinta dai baban nawa ya rasu sai ka bi shi ƙarƙashin ƙasa ya biya ka. Amma daga gyara kayanka, ta ƙarasa magana muryarta na neman shaƙewa. Yes, ke kika ja, kuma a kan Son zan iya ƙarar da duk abin da na mallaka a duniya. Ai sai a yi mu gani in tusa zai hura wuta. A gama wahala ya ƙare ya mace. Oh, thank you Adama da kika faɗa min ƙudurinki a kan Son. To wallahi in Adnan ya mutu sai na yi ƙararki da shaidar maita kuma sai na tabbatar duk tsatsagun zuri'arku sun wuce jail. Ibo matarsa haɗa kai da Yarobar matarsa Abike suna gulma ita Adamar da Turanci. Eh, matar so yau asiri ya karye yallaɓai ya yi mata faɗa. Kallonsa ta yi ta tsage da kuka ba faɗar da ya yi mata ya fi mata ciwo ba. Ya tanka cinyar fata da ya yi a cikin kishiyoyinta. Kallon su dukansu ya sannan ya kora su duka waje cike da sababi yana roƙon su kar su sake zuwa masa kurum. Alhamdulillahi tafiyar su Madannai ba jimawa sai ga yatsun ƙafar Adnan ya fara motsi. Lokacin Kuliya yana duƙe yana karatun Ƙur'an a kusa da kansa. Cikin natsatstsiyar murya, "Dad help!" Kalmar da ya doki kunnensa kenan. Cikin karaɗi na wanda baya a hayyacinsa. Hakan ba ƙaramar tsoratar da Kuliya ya yi ba. Da sauri ya duƙo gurin kunnensa yana raɗa masa kalmar cikin dakiyar rai. Ya riga da ya cire masa rai kawai da rayuwa. Mutuwa zai yi. Sosai hawaye ke fita daga idonsa, yana masa fatan haɗuwa da mala'ikun rahama. Daga ofis ɗin Team B suna kallon abin da ke faruwa ta system ɗinsu, don haka da sauri suka yi rushing zuwa wajensu cike da murna. Sai da Kuliya ya idar da sallar walha kuma ya yi wa Allah godiya a sujuda da ya farfaɗo masa da yaronsa cikin ƙoshin lafiya. Sannan ya samu damar kunna wayoyinsa yana duba duk saƙonnin da aka tutturo masa ta cikin imel da sauransu. Sai da ya ga amendment ɗin Nurses and Midwifery Council of Nigeria, sannan flash disk ɗin shari'ar su Ummi ya faɗo masa a rai. A natse ya ajiye wani 'yar ficilin carbi mai kyau yana ɗaukar ido ya je gaban wani cupboard ya ɗauko disk ɗin ya jona a laptop ɗinsa da ke kan gadonsa. Ya kunna yana kallo daga inda yake zaune a kan praying mat ɗin da ya idar da sallah. Shari'ar ya ƙayatar da shi sosai kuma sosai tausayin Ummi ne ya ji yana addabarsa, wanda ya kasa gane a wane mizani zai ɗaura. Tausayinta yake ji ko kuwa soyayyarta ne? Tabbas wannan abin da yake ji ya fi kama da a ce soyayyarta ne ya daɗa tsirga masa a rai. Sai dai zulumi ne ya baibaye masa rai a nan take ya ji zuciyarsa na harbawa. Fat, fat. Tunawa da zallar ƙuruciyarta. Anya za ta so ni? Anya za ta iya zaman kishi da mata irin matana? Kai da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Sosai kansa ya ɗauki caji amma kuma yana wani tunani sai ya ji sanyi a cikin ransa. A hankali ya tashi ya rufe laptop ɗinsa yana zancen zuci a hankali. Sauƙi alhamdulillahi jikin Adnan sai kyau yake sake yi.
Sai dai komai nasa sabo ya zama tun daga cin abinci, tafiya, magana, kai komai sai da aka koya masa. Kuliya ya yi farin ciki da hakan, don haka yau ya ɗauki aniyar tafiya Kano don cika daɗaɗɗiyar ƙudurinsa na kusan shekaru 3 da suka gabata. Ɗorayi ƙarshen waya, Kano, Najeriya. Yau gidan su Ummin tsit yake, duk mazauna gidan sun fita neman abin da za su ci na rana. Ya yi saura daga Ummi da ke zaune tana dakan ƙullun da za ta sha garin kwaki, sai kuwa bazawara Uwale wanda zuwa yanzu ta goge, mayukan bilicin take shafawa na mutuwa. Ta yi fara tar kamar takarda. Kunnenta huji biyar duk ta jera su da ɗan maƙale, sai can saman kunnenta huda ɗaya ta saka azurfa, ita a ganinta gayu ne, ba ta san 'yan maɗigo ke sakawa ba. Ga hancinta ta sa Hajara keken maza, ta ɓula mata huji har biyu a hanci guda ɗaya, ta zura musu siraran abin hujin hanci ja da fari. Bakinta kuwa haƙorin Hajji ne sama golden ƙasa fari. Wani mugun ƙamshi ne ya doki hancin Ummi wanda tsabagen ƙarfinsa har yana mata ɗaci a maƙoshi. Fitowa ta yi cikin shirin fita ta sha gayu cikin pencil skirt na atamfar roba, ta buga ɗaurin ture-ka-ga tsiya. Ƙafarta takalmi Tom sai dai ta saka ma ƙafa ɗaya sarƙa sai walwali yake yi. Kallon Ummi ta yi ta kyaɓe fuska, sannan ta rataye jakarta ta saɓa mayafi a kafaɗa. To Hajiyar 'yan gida mu mun fita biɗa a mana addu'a babban mutum mai babban aljihu. Kallonta Ummi ta yi ta ja tsaki. Allah ya tsare gatari da saran icce. Wallahi da in maki addu'ar neman kwarto mai kuɗi gwara in yi wa kaina fatan kwalara. To Dussa rufe mana masai. Bakin Ummi take nufi da toilet. Sai na ga ke da kika ƙi wayewa sai an magana ki ce he aure zan yi banza har yau ba mashinshini. Kin yi badako kamar daddawa a kasuwa. Anty Uwale don Allah ki je abinki yanzu kuwa ai ni fita ta gani kin ga Alhaji Maiwada ma ke kira na. Ta soma magana da kanta tana latsa waya girin na ƙaramar Nokia alamar ɗauka. Rabin raina an tashi lafiya ya kwanan kuɗaɗenka. Da sauri ta yi hanyar waje tana ɗaga wa Ummi hannu alamar ta tafi. Tana ci gaba da waya da wanda ta kira da Alhaji Maiwada. Gama duk aikin da Ummi take yi ta yi sannan ta sa tsintsiya ta share gaba ɗaya ɗambarwar ƙasar gidan, wanda ya daɓe kamar siminti saboda tsabagen gyara da shara da yake samu a wajen Ummi. Duk ƙurar ya kwanta ta gama share sa daga nan janyo ruwa ta yi a daga kwakwararren rijiyarsu da take a buɗe ƙasa na zabtarewa yana komawa ciki. Haka ta gama zuba ruwan a bokiti ta saka a inda rana yake fitowa, da nufin ya yi ɗumi ta je ta yi wanka da shi. Ita kuma kafin nan ta kewaya bayan gidan tana gyara wajen shukar ɗatanta shuwaka. Wulƙawar Ummi baya ke da wuya Hajara ta shigo gidan da sauri-sauri ta fara jan Ghana must go ɗinta na sutura tana fitar da su ƙofar gida. Ta janyo na ƙarshen Ummi ta kewayo a nan suka yi kicibis. Anty Hajji ina zuwa da kaya haka? Ɗan sassauta muryarta ta yi kamar mara gaskiya. Shh, ki yi magana a hankali. Tare da wani gaye nake a ƙofar gida da dalleliyar motarsa ya rako ni ne in kwashe kaya. Bayan na je gidan uncle ɗin GRA na roƙe shi arziki zan koma can da zama. Don gaskiya ina mugun kunyata idan samarina suka zo suka ga wai wannan biscuit house ɗin shi ne gidanmu. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.